Gefe, ba a wannan unguwar da duk lokacin da ya shiga wannan gida zai tuno a wannan gida aka kashe masa 'ya'yansa shida, wani ma bayan an kashe aka jefa a rijiya da sauransu. Ai kaga wannan duka rashin albarka ne, kuma tasirin abin da malam ya ambata na shaye-shaye, tasirin wato gurɓacewar tarbiyya da yadda kawai mutane suke ɗaukan tarbiyyarsu a titi ko ta waɗannan hanyoyi da kafofi na sadarwa da kuma irin gidajen fina-finai wadda ba su da manufa sai manufan rusawa ba ginawa ba, wadda muna da irinsu Arewa 24 da abubuwan da take yadawa na fina-finai wadda ba su da wasu manufofi sai ɗage mu daga tarbiyyar mu mai kyau, ɗage mu daga abin da muka kasance a kansa na kyakkyawar tarbiyya a shekaru 20, shekaru 25, shekaru 30. Sai ya zama wannan al'umman da abin da ake ta fassara mata na wasu fina-finai na fina-finan Indiya, wadda mu dai da can in muka kalli fim na Indiya, abin da muke gani shine waɗannan abubuwan: wani ya kashe wani, wani ya yi rauni wa wani, akwai boss, akwai da star da wasu waye haka da irin waɗannan da ake suke fitowa a matsayin ko actor ko waye da sauransu. To, tunani irin na yaro sai ka kasa ganewa, shin wannan abin da gaske abin ya auku? Sai ga jini a jikin mutum. To haka tun a waɗancan shekaru ana nuna waɗannan abubuwa har abin ya kai wato wani abu na rashin tausayi da rashin imani da waye ya shiga cikin mutane, kuma aka sake tarbiyya, abin da ake koya daga Qur'ani, daga sunna, daga malamai, mutane suka yi nisa. Sai ka kalli irin waɗannan ababe marasa amfani ɗin, yanzu yanzu za a sa in an samu awa 24, sai ka ga wadda suka kalle shi ana ƙirga su da dubbai ɗaruruka, wani yana iya kaiwa ga miliyan. Mutane tafihun saqitun la qimata lahum abadan, amma su ne mutane suka dawo suke bibiya. Kuma wani lokaci abin takaicin sai ka ga wani mawaki ko wani marasa amfani a cikin al'umma, amma in ba sa'a ba sai wani daga cikin mutane masu tasiri, masu amfani, shi ma kaga yana ba da wani abu da lokacin sau yana ɗan bibiyan abin da mawaki wani yake yaɗawa, don haka har ya ɗan riƙe wasu maƙaƙi na wakansa. Duka wannan ƙara musu magoya baya ne da masoya da masu bibiyansu, ana ƙara musu hanyoyin shigan kuɗi, ana wanda abin da suke kuma barna ne, rusawa ne, ba gina al'umma ba. To a taƙaice, ni da yar kalmata za ta ɗan karkata ne, gashi lokacin ma ya tafi, kan albarka, wanda albarka kuma sau da yawa in aka yi maganan aure sai ka ji ana maganan barakallahu laka wa baraka alayka wa jama'a bainakuma fi khair. Wannan hadisi na Imam Ahmad da wasunsa, wanda Abu Hurairah ta ruwaito shi, Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa idan rafa'a insanan, idan aka samu munasaba ta hada wani da wata aure, ana fatan su haɗe cikin alkhairi, to maimakon yayi addu'a irin addu'ar jahiliya da suke cewa birrafa'i wal bani, wanda yana nuna wani abu na aqidar su na fifita ɗa namiji akan ya mace, kamar yadda Allah ya ambata wa idza bushira ahaduhum bil untha dhalla wa su. Don haka sai musulunci ya soke wato faɗin birrafa'i wal bani wanda ake yi a jahiliya, sai aka zo da irin wannan addu'a ta albarka. Kuma ya zo a cikin hadisin Jabir ɗan Abdullah, wanda Imam Muslim bal Imam Bukhari ma ya ruwaito shi, Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ga Jabir ya ga alaman aure tare da shi, ya ce masa, "Kai aure ne?" Ya ce masa, "Eh." Sai ya ce, "Barakallahu laka." Sa'annan a wani hadisin na Abdurrahman ibn Auf, ɗaya daga cikin al-asharatul mubashsharuna bil janna, shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga atharu sufra tare da shi, wanda kuma wannan din yana nuna wani lokaci sahabbai suna iya yin aure ba tare ma da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sani ba. In ya tambaye su sakamakon wata alama da ya gani, sai su ce masa, "Eh, hakan ya kasance, eh, an samu karuwa ta aure da sauransu." Sai ya ce, "Barakallahu lak, aulim walau bi shah." Wancan hadisi shahararre, Allah ya maka albarka cikin aurenka, kai walima koda da akuya ce. Wannan kuma yana nuna in za a yi walima an fi so ya zama da akuya biyu ko da uku ko da fiye da haka, in an samu dama a yi da saniya, in an samu dama a yi da rakumi, dan hakan ya ba da daman a gayyato mutane da yawa su ci, su yi su gatare, su yi godiya wa Allah subhanahu wa ta'ala, su yi addu'an alkhairi.